Wa qalu, Allah ya ce sai suka ce, ma fi butuni hadhihi al'an'amu, abinda ma fi butuni hadhihi al'an'ami, abinda ke cikin waɗannan dabbobi, raƙuma ne, shanu ne, tumaki ne, awaki ne, sai suka ce to duk abinda yake cikin waɗannan dabbobi khalisatun lidhukurina, keɓantacce ne ga mazajenmu, maza ne kawai da su ci. Wa muharramun ala azwajina, haramun ne matanmu su ci. Ina kun ji irinta. Idan ka lura da wa'annan dokokin, zaka ga sun yi kama da waɗansu dokokin Najeriya. Haka ne, haka ne. Barayi kashi-kashi ne. Akwai barawon da ake kamawa, akwai barawon da doka ta ce kar a kama shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, abinda duk suka ɗauka a cikinsu na 'ya'ya in sun haifa, to mata haramun ne su ci, amma maza halal ne su ci. Wa in yakun maitatan, amma in abin da aka haifan ya mutu, bayan an haife shi sai ya mutu, fahum fihi shuraka, to yanzu ya halatta maza da mata su ci. Kuma doka ce Allah ya yi fatali da ita. Akwai zalunci ko babu? Akwai zalunci. Annabi sai da ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah, abin da ya halakar da duk al'ummomin da suka gabace ku shine idan babba a cikinsu ya yi sata sai a ɗaga mai kafa, in ƙarami ya yi sata sai a zartas mishi da hukunci. Ka je kurkuku karka duba, duk daga masu satan awaki ne, masu satan kaza, duk wanda ya kai ya saci miliyan 100 yana da wahala ka same shi a kurkuku. Eh, duk wanda zai iya satan biliyan, a wani zaka samu akuya ya sata ko tinkiya ya fi shekara 5 a kule. Haka ne. Annabi ya ce to abin da ya faru kenan. Shi yasa da aka kawo mishi karan wata mata da ta yi sata, aka ce yar babban gida ne, in an yanke hannunta, annabi ya ce na rantse da Allahn da ya aiko ni manzon Allah, in Fatima ce ta yi sata, ya ce zan yanke hannunta. Gaskiya da gaskiya kenan. To yanzu akwai wadda in yayi laifin tun kafin a kai shi gaban alkali za a fara kiran alkalin ana gaya mishi abin da zai yi akan wadda za a kawo mishi. Haka ne ko ba haka? Haka ne. To abin da ya faru a jahiliya kenan, ya akulul qawi minhum ad-da'if, mai ƙarfi shine mai taka kowa. Suka ce ma fi butuni hadhihi al-an'am, abin da ke cikin waɗannan dabbobi kalisatun lidhukurina, keɓantacce ne wa mazajenmu, wa muharramun ala azwajina, haramun ne akan matanmu. Wa in yakun maitatan, in kuma matacce ne, an haife shi mushe ko bayan an haife shi ya mutu, fahum fihi shuraka, to nan kuma za su iya tarayya akai, matan in za su ci, in dai mushe ne da su ci. Allah ce sayajzihim wasfahum, Allah zai musu sakayya akan siffanta wannan bayani da suka yi. Allah ce zai musu hukunci a kansa saboda zalunci ne a cikinsa.